Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, yau na bayyana ne da nufin in yi ƙoƙarin tuna mana wani abu muhimmi, domin na ci karo da bidiyon wani ɗan ƙaramin yaro. Saɓanin waɗanda suke barace-barace, shi wannan yaro sana'a yake yi. Kamar yadda kuke gani a bidiyon, gashi nan.
Ka yaro mai turare, zaka zo. Zo mu ga turaren. Da nawa nawa turaren, yaro? Eh, nawa? Akwai na 100, akwai na 200, akwai na 50. Allah sarki. Mu ga to na 100n. Za ka yi da yi man sauƙi ko? Na? Ya ka ce? Eh? Ba ka yi buɗewa? Ba shi. Na 100n za ka sa mani yanzu? Za ka dai na 100 za ka sa mani. Je na saya. Ba kai ba ne ba. Ina mamanku? Eh. Babanku ha? Yana nan? Yanzu na 100 ne ka sa mani? A kai yaro. Me yasa baka je makaranta ba yau Litinin kuma? Ta boko? Eh? Kai yaro. Allah sarki. Yanzu wannan na 100 ne ka sa mani. To yanzu na nawa ne ka so? Ya kai na nawa ne? Shi kaɗai ne gare ka? Yau? Sai wancan, ɗauko wancan ɗin. Wannan ne kaɗai cikin abin ga. Ɗayan roba na nawa ne yanzu wannan?
Yana yawo da turare wanda jarinsa kwata-kwata ₦500. Abin da ya ja hankalina a cikin wannan bidiyo yana da yawa. Ban san kai wanne ka gano ba, amma dai bari in fara da wani ɓoyayyen abu. Ka duba yadda wannan mutumin da ya ɗauke shi a bidiyo, ban san sunansa ba, ya ɗauki kuɗi 450 ya bashi, a 4,500 ya bashi. 4,500 ya ɗauka ya bashi, ya ce ya yi jari. Da za mu dinga yin irin wannan a arewacin Najeriya, duk lokacin da ka ga wani yaro abin tausayi, ka agaza mishi da iya abin da za ka iya. Za ka raina 4,500, amma a wajen yaron nan ba ƙaramin taimakawa za ta yi ba. Za ka kuma iya kallon abin daga ɓangaren abin da ake kira child labour, yin amfani da ƙanƙanin yaro wajen yin aiki ko wani neman kuɗi, wanda ba a yarda da shi ba a tsarin duniya da muke ciki a yau. To amma irin waɗannan yara ya za su yi? Ba su da gata. Iyayensu na da rauni, domin da ake tambayan shi ina iyayen shi, ya ce suna gida. Da baban shi da babar shi suna da rai, amma ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukan ɗawainiyar shi. Gwamnati kuma bata ɗauka aikinta ne ta kula da waɗannan yaran ba. Al'umma a unguwanni, wataƙila a unguwar da yake akwai ƙaton masallaci da za ka samu mutum 500 suna sallah a masallacin, amma an bar yaron nan ya lalace. Ba don Allah ya sa yana da zuciya, Allah ya shirye shi ya nemi abin hannun shi ba, da lalacewa zai yi, ya zama ɗan shaye-shaye, ya zama ɓarawo, ya zama ɗan luwaɗi. Kuma al'ummar nan da ta kasa taimakon shi ita ce za ta zo ta kafa kyamara ta ce yara sun lalace, 'yan iska ne, 'yan kaza da kaza da kaza. Wallahil azim, 'yan arewa, Wallahi mu shiga taitayinmu. Idan ba mu dawo mun ɗauke tsitsince waɗannan yara daga kan titi ba, su ne za su ƙara samu. Muna fatan Allah ya albarkaci wannan yaro, kuɗin nan da aka bashi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka, ya zama jarin da zai haɓaka, ya zama babban ɗan kasuwa. Don Allah, duk inda ka ga ƙaramin yaro irin wannan, ka taimaka masa da ɗan abin da kake da shi. Assalamu alaikum wa.